To wannan ayar tana makarantar da mu yadda in kana son kai ma ka zamo cikin mujabud da'awa, to ka riƙe koyarwar da ke cikinta, domin aya ce mai matuƙar karantarwa, ta ƙunshi abubuwa da dama, kuma aya ce da za ta yi gyara mai yawa ga al'ummarmu ta yau. Domin al'ummar mu yau abinda kawai suka ɗauka musulunci shine ka ji an yi kiran sallah, ka yi alwala, ka je masallaci ka yi sallah, in ka dawo ka ci gaba da ɓarnaka. Ko ba haka mutane suka ɗauka ba? Da zaran dai an ga kana sallah to shi kenan, kai da ka ji kana sallah kai jin ka kai ka kai wani Abubakar, ko kuma ƙila ma ka kusan cimma Umar, ko ka kusan cimma Usmanu, ko ƙila ma ka kai matsayin Ali. Tunda dai in an yi kira kana aje aikin da kake yi ka je ka yi sallah. To shine Allah ya ce laisal birra, ba shine imani ba, ba shine musulunci ba, ko ba shine da'a ba. Wannan kalmar ta albirra duka tana fassaruwa ga wayannan guda uku gaba ɗansu tare. Ba shine da'ar Allah ba, ko ba shine musulunci ba, sa'annan ba shine imani ba. An gane? Duk da yake mafi yawan malamai sun fi fassara ta da cewa imani. To ai imani dai kaga ana maganar musulunci kenan. Da yan babu musulunci ina imani yake? In babu da'a kuma ina imani yake? Ai al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Kaga wannan ayyuka na da'a suna cikin ɓangaren imani. So laisal birra ba shine imani ba, ko ba shine musulunci ba, kuma ba shine da'ar Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, yazan kawai kuna juyar da fuskokinku kuna yin sallah, kuna fuskantar mahudar rana kuma faɗar rana. Ya danganta daga kowane ɓangare na duniya kuke. Daman dai ba gabas ake kallo a yi sallah ba ko? Kun ga ƙasar Hausa mun shiga cikin marhala daban-daban. Da matan aure jere ake dibi a yi sallah, inda jeren ɗakin take kallo, in ta gyara jere kuma gabas ɗinta ta canza, alƙibla ta canza ta koma na inda jeren yake. Aka gane cewa a'a ba haka ba ne, gabas ake kallo. To shi kenan kuma sai suka yanke hukunci da cewa gabas ake kallo, gabas ake kallo, gabas ake kallo. To wanda yake nafiya wanda take yamma ga Makka su suke kallon gabas ko? In kana yamma ɗakin Ka'aba, wannan masallacin, wannan ɗakin nan ake kallo, nan masallacin na Ka'aba, wanda ke cikin masallaci kuma Ka'aba yake kallo. Shi yasa kuka ga wanda ya zo ake hajji zai ga mutane waɗanda suke gabas ɗin Ka'aba suna kallon yamma, waɗanda suke yamma ga Ka'aba suna kallon gabas, na kudu fa suna kallon arewa, na arewa fa suna kallon kudu. Ya aka yi duka ba su jera suka kalli gabas ba? Saboda ba gabas ce ake kallo ba. An fahimta? Duk inda ka je ka yi ijtihadi ka ga cewa ka gano inda alƙiblar ka take. Duk da muna alƙiblar mu ba gabas take tsaye straight ba, amma dai malaman musulunci sun ce akwai rangwame, saboda yanzu ne ma aka samu na'urori waɗanda aka gano haka.
Can da ɗaukan muka da ka tafi gabas tsaye sai ɗakin Ka'aba. In ka je gabas tsaye sai Ethiopia, can za ka faɗa, can kake kallo. Dole gabas sai ta ɗan karkata zuwa arewa, nan ne ɗakin Ka'aba yake. To amma akwai malamai, ka samu littafin Subulus Salam na Sheikh Amir Lamani As-San'ani, za ka ga ya kawo cewa in dai ka kwatanta dai, ba dole sai ka ta yi straight daidai da ita ba, ka dai ɗan dai kwatanta iya ƙoƙarin ka, ka dibi haujin da take, to shi kenan ya yi. Kuma wannan malamanmu, iyayenmu na musulunci da shi suka yi amfani. Ya kasance alƙiblanmu ta kasance gabas, amma ba gabas east daidai waje da shi ne alƙiblanmu ba, dole ne sai ya kasance north east, amma ya kasance ya fi karkatuwa zuwa ga gabas bisa ga yadda yake yin north. Menene north? Arewa. Shine ɗakin Ka'aba. Ka je ka ɗauko map. Wannan map ɗin ma kada ka ce aiki Yahuda ne, musulmi ya fara yin shi, musulmi ya fara zana shi, kuma ya zana shi da accuracy wanda yake kusan 99% accuracy. Sannan daga baya Turawan suka ɗauka. Abubuwan duka namu ne, ɗauka suka yi daga baya. Watsaurawa muka yi, muka koma muna ta harkokin duniya, muka koma muna ta wasu abubuwa waɗanda Allah bai samu ba. Ya ƙuluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. In mun karanta Ƙur'ani ga abin da an ka ce mu yi, amma kuma in mun ka tashi ayyukanmu kuma ga abin da muke aikatawa, sai zan ba Ƙur'anin muka mai mu hankali ba, ba mu itibari. Allah ya ce fa atabiru ya ulul albabi, ko ya ku masu hankali, yace ku yi lura, ku tsaya ku dubi Ƙur'anin nan. Za ka samu biology ciki, za ka samu physics ciki, za ka samu chemistry ciki, za ka samu biology ciki, za ka samu kowane subject, mathematics, komi za ka samu cikin ƙur'ani. Na yi ta ba mu misali su oceanography, physics, za ka samu density, cewa ruwa waɗanda suka fi wasu ruwa density in sun zo ba su garwayewa wuri guda, ko marajal baharaini.
يلتقيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah shi ne wanda ya game wasu tekuna guda biyu, yaltaqiyan, suna haɗuwa da juna. Marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun, yace tsakanin su akwai wani shinge. Wannan shingen shine suka ce akwai density difference, shinge ne na density, mass all over volume. Kaga yanzu ka dawo kana physics. Kuma wa min ayatihi, kuma yace hamalnakum fi abin nan.
ومن آياته.
Hamalnakum fil jariya, ya yake shi, ya aya take? Eh.
Eh? Ba ita ba ko?
Cikin wannan, cikin Yasin ne nake magana.
Ok, abun nan.
Hamalnakum fil jariya, ni nan shine mahallu shahid ɗina, cewa Allah ya ɗauke ku cikin ruwa waɗanda suke gudanawa, ruwa waɗanda suke mi?
Masu gudana.
Suke gudanawa.
Yanzu idan ka ɗauki ɗan makullinka ka jefa shi cikin gulbi, mi zai yi? Amma za ka ga ƙaton jirgi an yi wata 6 ana mai lodi kuma yana tafiya sama. Allah ya ce aya ce. To duk abin da ya ce aya ce na nufin a tsaya a yi dubi zuwa gare shi. Su da suka tsaya suka duba, sai suka gano a ce matsalar density dai ce, mass all over volume. Suka ce density of water is 1, sannan mass shine loading da za a samu jirgi, all over volume. Volume kuma shine faɗin jirgin da kuma empty spaces waɗanda suke cikin jirgin, da kuma mass of air. Mass of air. Idan kai volume, kai jirgin ruwa, ka cika shi da ruwa, ka auna yawan ruwan, menene lita nawa ne, kai divide by, sannan ka je ka auna nauyinsu, kai divide by volume, to shikenan kai tsaye za ka gane in ya kai 1 to jirgin zai tafi tangal-tangal. In ya tafi 0.9 jirgi zai tafi lafiya lau. 0.8, 0.7, wanda ya tafi 0.3, 0.2, shi irin wannan jirgin ma ya ma wuce iyaka. Don haka komai girman abu, jihar Sokoto ana iya jirgin da zai ɗauka ta a jefa ta cikin ruwa. An gane?
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Wa ayatu lahum anna Wannan ita ce ayar da nake magana tabbas. Jirgi wanda ake malodi filfilkil mashhun, jirgi wanda ake malodi. To na cikin ayar Allah, duk abin da yake ayar Allah kuma ya baka dama ka je ka yi bincike a kai ne. Idan ka yi bincike a kai ne za ka gano wani ilimi. Kaga physics ne, duka harkar density ne. Da zaran density ne ya kai 1 ko kuma ya ɗara 1, wannan jirgin nutsatse a suna ne in ya ɗara 1. In density bai kai, bai zarce 1, ya kasa 1, wannan jirgin in ka ɗauki rabin duniya ka aza mai na lafiya lau kuna tafiya. Pacific Ocean ya kwashe 1/3 na duniya ko? Wallahi ana jirgin ruwa wanda ana iya ɗaukar Najeriya a yanke ta gaba ɗaya a sa ta cikin jirgin a jefa cikin Pacific Ocean ko ba ta nutsiya ta yi tahiya. Amma ka ɗauki allura, wannan allura ka jefa cikin ruwa kuma ta nutse. So kaga ilmuma ne waɗanda gare mu suka ɗebe su. Jirgin sama musulmi ya fara yi, ko ba haka yake ba? Jirgin sama musulmi ya fara yi. Wannan acid da kuke gani musulmi ya fara yin su hydrochloric acid, su tetraoxosulfuric acid, su sodium hydroxide bases ko da makaman musulmi suka fara yin su. Kuma duka ilimi ne wanda bincikensu ne cikin ƙur'ani, tunda Allah ya ce fa atabiru ya ulal albabi. Don haka za su yi ta itibari, su yi ta dibi, su yi ta dubi, suna fitarwa, sai kaga suna fitar da abubuwa waɗanda baka iya sani. Yanzu raƙumi ka dubi yadda Allah ya halicce shi. Yana da bambanci da halittarka, sannan yana representing animal kingdom.
Allah ya kalle ya ce muna mai dubi zuwa ga yadda ya halitta raƙumi ko? Za ka iya kawo?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya ce afala yanzuruna, shin ba su dubi ilal ibili zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, ya aka halicce shi? Kaga za ka fara tun cikin ciki, embryology kenan. Yaya ake fara halitta? Tun daga cell, sperm cell da ovum, yadda suke haɗuwa. In ka ci gaba da bincike da yadda suke multiplying ta mitosis, suna multiplying, da yadda ake forming kaza, da yadda ake forming specialized cells, wannan ya koma kaza, wannan ya koma kaza, har a gama halitta shiga baki ɗaya. Allah ya ce ba ku dubi. To da mi? Da idanunka za ka dubin su? Dole sai da mi? Sai da microscope. Tun da nan Robert Hooke ya san da cewa ya kamata a yi microscope. Don haka a shekara ta 1665 ya yi microscope, ya duba ga wani plant cell, wani cork, yana duba haka sai ga cell membrane na cells, sorry, cell wall, cellular cell walls na wannan katakon. Yana dubawa haka yadda cellular cell wall, sai laƙa musu cell, little box shine cell. Daga nan aka ci gaba da ƙara ma microscope ƙarfi har ya zamo ana ganin abin da yake cikin cell ɗin. Aka raba shi into cytoplasm da nucleus. Nucleus can chromatid suke, ko kuma mu ce chromosomes da nucleolus. Su kuma duk organelles suna cikin cytoplasm. Cytoplasm kuma is a jelly-like liquid. Za ka ga su mitochondrion na ake samar da energy, shi a kitchen na ake samar da energy cikin cell, na ake ɗaukar iskan da ka shaƙa a haɗa shi da abinci glucose wanda ka ci, a markaɗe shi, a fitar da energy ta hanyar wani batiri wanda ake kira ATP, adenosine triphosphate. Kai kuma jikinka ya zo ya yi amfani da wannan batiri, ya zuƙe shi. In ya zuƙe shi, batirin rechargeable ne, sai koma ADP, adenosine diphosphate. Sai a sake mayar da shi a yi recharging ɗine na aka samu rechargeable battery, batir wanda ke iya zama rechargeable bayan an zuƙe wuta ta kuma a sake sa mai wata. Aka zo su lysosomes, su chromosomes, sorry, abin nan ribosomes masu synthesis na protein, suna samun instruction kuma daga can cikin nucleus. Aka samu rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, duk aka same su ga sunan. Sannan jikin icce in ka taba shi za ka gane shi da ƙarfi ko? Jikin dabba fa za ka gan shi da laushi. Me yasa? Saboda shi yana da wani abu da ake kira cellular cell wall. Kai ko baka da shi, shi yana da cellular cell wall. Sannan can cikin cellular cell wall yana da plasma membrane. Kai ko plasma membrane ɗaya gare ka. Plasma membrane ba ta da ƙarfi, don haka jikinka. Sannan it is selectively permeable. Don haka in ka ci abinci cikin ciki ya shiga cikin cikinka, ya aka yi baka mamaki kana ganin jiwa, sai a kawo ma kwano ko ƙwarya cike da fura ka sha, zuwa an jima sai kaga kana jin ka tashi kana ihu. Kaga zai a selectively permeable. Can cikin ciki za a yi digesting nashi. Akwai digestive enzymes ko waɗanda suke digesting na wannan, na waɗannan abubuwan.
An gane? Akwai wasu juice wayanda suke suka narkar da abincin, sannan a yi absorbing na abincin. In an ka yi absorption, a sashi cikin jini. In ya shiga cikin jini, jini kuma yana zagayawa ko'ina, jini ya raba ya kai ma ko'ina nashi. Idanunka da kake gani dushi-dushi, bayan an sha ruwa sai ka koma garau, su ma an ba su nasu kaso. Sannan jinin nan shi ke ɗaukar iskan da ka shaƙa, ya ɗauki oxygen ya kai, kuma ya tsaya ya jira a bashi carbon dioxide ya dawo da shi. Sannan ga anatomy, yadda ƙasan jikin suke, tun da ga kanka, ƙashi nawa ke ga kanka? Ƙashi nawa gare ka wannan na lakka, vertebral bones? Ƙashi nawa ke gare ka ga hannu? Ƙashi a waza nawa gare ka? A wazu nawa gare ka? Menene sunan ƙashin da yake tsakanin awazunka? Sannan ga kuma ƙashin kunkuru, sannan ga ƙafafuwa, cinyoyi, sannan ga ƙololon gwiwa, sannan ga ƙasusuwa na ƙafa, sannan na foot, na ƙwauri nika ne wa'yancan wayan, ga kuma na foot, na ƙafa, su ma kansu. Sa'annan ga gum ɗin da ake join ɗinsu da su daban-daban. Akwai gum ɗin da Allah ke amfani da shi wajen haɗa ƙashi da ƙashi, akwai wanda yake amfani da shi wajen haɗa ƙashi da tsoka. Muna da ligaments, muna da me? Tendons. Ligaments su ake sawa a haɗa ƙashi da ƙashi. Wannan ligament wani capsule ne wanda za a buɗe ciki, za ka ga abubuwan da suke ciki, don ɗai ya zamanto ka iya rayuwa yadda kake rayuwa yanzu. Sannan su waɗannan tendons ɗin, su kuma su suke ɗaukar tsoka su haɗa ta da ƙashi, domin tsoka ita take jan ƙashi. Idan na naɗa hannuna haka, ai akwai wata tsoka, akwai wani abu da ke yake nan, wata jijiya. Su wayannan jojin su ake kira tendons. To wannan ita ce take janyo hannuna sai na naɗe haka. In ta bar aiki, hannuna sai ya sandare haka, bai miƙewa. Ana kiranta tendon palmaris longus. Sannan ƙasa hannuwa ga sunan daban-daban, tun daga ƙasa na palm nan har zuwa ƙasa na yatsu, su trapezius, su hamate da makamantansu. Sannan ka dawo nan ka ga ƙasan, sannan ga tsokoki kuma an lulluɓa, tun daga wagga tsoka da kuke gani, in mutum na ɗaukar ƙarfe haka ya yi gudan ƙato haka ko? Menene sunanta? Trapezius. Sannan wannan shi kuma wadda take ta ƙunda nan ana kiranta deltoid. Sannan wannan ta gaba wadda take zama ƙatan yayin mutum na ɗaukar ƙarfe, riɓi biyu ta. Can akwai pectoralis minor, sama akwai pectoralis major. Sannan akwai, muna da su teres major, teres minor, muna da su lat, shine latissimus dorsi. Muna da ga sunan tsokoki, kana tafiya tsokoki ga sunan ko'ina cikin jikin mutum. Sannan ga kafaɗa ta allo wadda tana da ita nata hanyar da Allah ya haɗa ta ga jikin ɗan adam. Joint ɗinta babu ƙashi da ƙashi inda sun ka haɗu, da nama da nama ne suka haɗu. To Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ba ku dubin al-ibil, Raƙumi kaifa khuliqat, ya aka halicce shi? Wa ila sama'i, da kuma sama, kaifa rufi'at, ya aka ɗaga ta? Ya aka ɗaga sama? Muhammad bin Musa bin Shakir shi ya gano wannan. G is abin nan, F is equals to GM1 M2 all over R square, abinda ake kira Newton's law of universal gravitation. Shi ya gano, musulmi ya gano shi, sai suka ɗauke suka mika, suka liƙa ga Newton. Abinda ake kira gravity. Akwai lokacin da za ka ka tsallake wannan abin da ake kira gravity, kai ma ka yi tsaye sama, ga ka tsaye sama, ba ka yi wa ƙasa. Saboda me? Ka wuce gravity na earth, earth gravity. You pass earth gravity. Akwai duniyar da kuma in ka shige ta, ai sai ai ɓamɓararka, saboda gravity ta fi namu. Don haka za ka laƙe sai an yi ɓamɓararka, sai an bi kiren motar nan, sai an yi ɓamɓara. Batun ka yi tafiya bai taso ba, jin za ka yi kamar an ɗauke ka sama an buge. Akwai duniya da babu gravity, kana tafiya ma saman iska. In ka sha ruwa ba su yi ƙasa, suna nan cikin bakinka, ka yi ka yi ka haɗe, ba su yi ƙasa. Sai Allah ya zaɓa muna wannan, wadda in ka tuma ka faɗo ƙasa, ko in ka sha ruwa su yi ƙasa, in ka ci tuwo ya yi ƙasa. Kuma ya ɗora ta daidai inda muka iya ɗaukar zafinta. Akwai duniyar da zafinta babu ƙarfen da ke iya jure zafinta. Ƙarfe ma da ya kusance ta ya riga ya koma narkakke. Muna iya zama can? Akwai duniyar da ita kuma ƙanƙara ce, ƙanƙara ce, babu zafi ko kaɗan. To sai Allah ya zaɓa muna duniyar mu, abinda ake kira fine tuning of the universe, of the earth, fine tuning of the earth. Ya zaɓa muna duniyar wadda ta yi daidai da ɗaukar rayukanmu, ya aje mu a bisa. Wa ilal jibali, kaga an komo geology kenan. Wa ilal ardi kaifa sudihat, kaga ga geology kuma ga geography ya shigo. Su don haka duk ilmomin ciki suka fito. Kawai mu musulmi mun ɗauke ne, mun yi sake, sun ɗauke, sun fassare, sun mai suwa nasu. Addinin mu kullum su ce na 'yan ta'adda ne. Ƙasashen mu kullum ba su bari mu ci gaba. Yau an turo muku Lakurawa, gobe an turo muku bandit, jibi an turo muku ISWAP, gata an turo muku Boko Haram, jita an turo muku ISIL, wata rana an turo muku ina. Aikin kenan, ba su bari hankalinku ya kwanta, ku nutsu, balle ku iya bincike ku gano abin da ke cikin littafin. Kuma wallahi sun san ƙur'ani gaskiya ne. Ina muku rantsuwa da Allah, sun san ƙur'ani gaskiya ne. Allah maɗaukakin sarki ce sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah maɗaukakin ya ce sanurihim ayatina, sinin harful istiqbali ce, cewa nan gaba za mu sanar da su, kuma harful istimrari ne, kuma za mu ci gaba da sanar da su ayatina, ayoyinmu.
أولم
Za mu ci gaba da sanar da su ayoyinmu fil afaqi, a cikin sarari. Aya afaq jam'u ufuq. A cikin sarari za su shiga can cikin sama, cikin wata, su ga ikon Allah.
In su an harba Apollo kaza ya je zai ga iko Allah ya dawo, sai a tace a ɓoye gaskiyar, a zo a fitan muna abin da ake so a bayyana ma duniya. Kullum haka ake yi. Amma gaskiyar da suka gano cikin wata, gaskiyar da suka gano cikin sama, wallahi tana da yawa. Illa dai tacewa ake, sai a ɓoye saura, sai a fitan muna abin da aka ga dama. Wa fi anfusihim, da kuma cikin jikunansu. Claude Bernard yana alfahari cewa ya gano cewa komai na cikin jikin ɗan adam daidaice yake, komai sai an daidaita shi. Akwai abu ya fi 1000 cikin jikinka, kowannen su sai an daidaita shi, kuma kowannen ka cikin kowane sakan so ya kai ya barkace, ana ƙoƙarin gyara shi. Don haka sha'anin mutum ɗaya ba ƙaramar fitina ba ce. Sannan cikin cell, kowane cell na ɗan adam akwai abin da ake son sai ya zama daidai, shi kuma so yake ya ragu ko ya ƙaru. Kuma cell da aga mutum ɗaya ya kai cell tiriliyan 300. Cell tiriliyan, tiriliyan fa. Don haka akwai ma'aikata sama ga tiriliyan 300 cikin jikinka waɗanda suke daidaita komi ya tafi daidai don ka rayu. Kuma Allah bai ce kaka ji daɗin duniya ba, akwai dokokin da kawai ya samu, amma kai fatali da su ko kace Allah bai iya ba, kai ka iya. Claude Bernard ya gano wannan, ya fidda wani classic statement nashi: "Keeping of internal environment is condition for life." To ya hidda wannan statement ya gama, la fixity du milieu est la condition la labor, da French, domin da French ya yi shi. Ya gama duk abin da yake yi, yana bugun gaba, an ba shi hadda prize, ya samu kyaututtuka duk duniya ko ina, kyauta ɗaya ake ba shi. Ya kawo wani ci gaba na kimiyya wanda rashin lafiyoyi duka za su ƙare da yawa. Sai musulmi ya zo yana karatun Ƙur'ani, ya ce: "Sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa." Wannan gurin ɗai duk sai ya gama da abin da duk Claude Bernard ya yi. Duk aikin Claude Bernard yana cikin allazi khalaqa fasawwa. Ku duba ku gani. Don haka iliminmu ne suka sace. To anan Allah ya ce ba shi ne musulunci ba, ko ba shi ne imani ba, kuma ba shi ne ɗa'a ba, an tuwallu wujuhakum, ya zan ku riƙa kullum safi sau biyar ku riƙa fuskantar da fuskokinku kibalal mashriqi, kuna masu fuskantar gabas, wal magharibi, da yamma. Mutanen Rashiya akwai masu dubin yamma cikinsu ko? The same Rashiya ɗin akwai waɗanda suke dibin yamma maso kudu cikin Rasha. Cikin Rasha ɗin kuwa akwai waɗanda suke dubin yamma maso arewa. Ƙasa guda ce fa. Sannan cikin Saudi Arabia ma mutanen Madina ai ba yamma suke kallo ba, ba gabas suke kallo ba. An gane wannan? Wanda duk ya tafi masallaci Annabi ya duba ya gani, gabas yake dubi, ɗakin Ka'aba yake dubi, masallacin Ka'aba. Fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum.
وأينما تكونوا فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce fa haisu ma kuntum, duk inda kun ka kasance cikin duniya, fa wallu wujuhakum shatara, ko juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar shi in za ku sallah. Wannan masallacin, wannan ɗakin, Ku juyar da fuskokin ku kalle wannan haujin. Kuma tabbas Allah ya san da cewa waɗanda aka bai wa littafi, Yahudawa da Nasara, sun san cewa annahul haqq, cewa wannan gaskiya ce, ba su dai aiki da ita ne. Sun riga sun ce sam tun da manzon nan ba cikin Yahuda ya fito ba, to ba za su yi mai da'a ba, ko ba za su bari a yi mai da'a ba. Ba su da'a kuma ba su bari a yi. Shi yasa ka gani ɗan ƙauye na kwance cikin ƙauye, babu li babu la, tsakar dare kawai a zo ana ta harbe harbe ko? Wa ƙera bindigar? Yahudawa su sun ka ƙera ta. Ya an kai ta shigo hannun shi wannan mutumin wanda yau idan ka ce ƙila wayar ka ta lalace ma ya gyara ma bai gyara ta? Ya an kai ta shigo hannu ne? Yahudawa su suka ɗauko, suka yo dako, suka haɗo da wane da wane da wane da wane da wane, tsakanin Kirista da Musulmi da Kirista da Musulmi, suka haɗo har aka kawo nan. Kuma aka faɗa muku su in sun zo su kama faɗa Allahu Akbar don a ce musulunci ne. To yin sallah ba shine musulunci kawai ba. Allah ya ce walakin birra, sai dai imani, musulunci da kuma ɗa'a ta Allah shine man amana billahi, wanda ya gaskata Allah. Tashin farko zuciyar shi ba ta da wani shakku game da Allah. Idan Allah ya yi magana, to bai jin wata shakka cikin zuciyar shi. Akwai wanda in Allah ya yi magana za ka ga ya tsaya yana da ita tunani ko? Akwai wanda ya ce Allah bai yi adalci ba, ya ce mace ta auri namiji ɗaya amma namiji ya auri mace huɗu, babu gender equality kenan. Kuma akwai musulmi wanda suke aiki under wannan wurin na gender equality. Eh, akwai gender equality, Allah ya yi mai equal, amma wajen total mark ba mamaki wajen maths mun tsere musu, wajen physics su tsere muna, wajen chemistry mu tsere musu, wajen biology su tsere muna. Tun da yanzu mu adda haƙƙin mai ta mai jihadi ko? Ummul mu'minin Aisha ta tambayi manzon Allah, tace menene jihadin mata? Yace haji. Ta ce ta yi aiki haji ta dawo ta yi jihadi, ita ta gama jihadinta. Yanzu gobe kiyama in an tashi tambayar jihadi ita ba a yi mata, kai za a wa. Kuma aka ce ka ɓoye ta cikin gida, ka je ka samo mata, ka kawo mata ta ci ta sha, iyakarta ta kwanta bisa gado ta ji daɗi. Kai za ka tura kura da azuminka ga baki cikin rana, kana turin kura, wani na turin baro, wani na kwasa sakawai, wani na kwasa kwata. Ga wahalhalu nan da mazaje ka yi ko? Sai ka gaba ka hata sai a ce ba ayya, ai kwanon shinkafan nan jiya da ka bashi 2,500, yau da 700 ya koma. Kuma ita babu ruwan da suka kawo mata. An fahimci wannan? Kaga akwai inda sun tsere muna, amma dai ta wannan haujin da yake magana, Allah ya fifitar da mu a kansu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kuma wajen shugabancin gida, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su a shugabanni ga mata. Namiji shi ke shugabancin gida. In sun tashi ƙasashensu ba president biyu suka yi ba, su yi president na maza da na mata ba. Dore a US sai a ce da Donald Trump shi a president ɗin maza, to a yi president ɗin mata, sai su yi ƙwara guda. Amma ga gida fa sai su ce babu shugaba, da kai da matarka kuke shugabancin gida. Shugaba kuma guda ne, ba a shugaba biyu. Duk aka yi shugaba biyu ba a zama lafiya. Wannan na cewa so nake a ɗauka a kai sama, wannan ya ce so nake a jisuwa. An fahimci wannan?
Don haka kaga bai yiwa ko?